Ruwaya shi suna Abi Dawud, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai turakun masallaci. Turken masallaci su ne mutanen da a masallaci ba a rashin ganin su, kullum suna masallaci. Sallah asbahi da su ake yi, azhar da su ake yi, la'asar da su ake yi, magariba da su ake, isha da su ake, komai suna nan a masallaci. Mazalla ya ce akwai mala'ikun da suke sallah a masallaci tare da mutane. Asbahi da mu za su yi. Aikin su kenan su dinga zuwa suna halattan salloli da mutanen masallaci. Azhar da mu suke yi, la'asar da mu suke yi. Idan suka ga wane baya nan, an yi sallah da shi jiya baya nan, shekaran jiya baya nan, sai su bayyana a surar wani da mutanen masallaci suka san shi, amma shi ɗin kuma lokacin baya nan. Sai su tambayi wani wanda yake masallaci, ni kan ina wani wani, kwana biyu bana ganin shi. Mazala ya ce idan har wa'annan wanda ba sa zuwa ba su da lafiya ne, sai wannan mala'ikun su je su duba su. Idan kuma wani abu ne na buƙatan yau da gobe sa ba sa zuwa, a nuhum annabi sai su je su taimaka musu. Kenan mala'iku suna nan a tsakaninmu, suna hulɗa da mu, suna iya canzawa daga sifa zuwa sifa, daga yanayi zuwa yanayi. A cikin littafin Fatawa lin Nisa'i faqat akwai tambayar da aka Ibn Baz alaihi rahmatullah cewa wai idan mala'ika na so ya canza daga sura shi ta mala'ika zuwa wata sura, ya yake canza? Kaga yanzu ai kana nan a mutum, ba za ka yi rikida ka koma wani abu ba ai. To idan yanzu mala'ika na so ya canza daga surarsa ta mala'ika zuwa mutum, daga mutum zuwa mala'ika, daga mala'ika zuwa wata sura, ya zai yi? Ibn Baz sai ya ce idan Ubangiji ya tura mala'ika wani assignment, shi mala'ika ka'idarsa shine baya aiki sai Allah ya saka shi. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'maruna, ba sa wa Allah garaje. In ka ga mala'ika ya yi abu, Allah ne ya sa shi. Mala'ika bai taɓa yin abu sai Allah sarki ya ce yi. Baya taɓa wa Allah garaje na sakan ɗaya, ba sa yi su. To idan Ubangiji ya tura mala'ika aiki, zai gaya wa mala'ika abin da yake so ya je ya yi. Za ka je waje kaza, masallaci kaza, za ka tambayi wane. In ka tambayi wane, wane ne ba shi da lafiya, kuma za ka je ka duba shi. Duk tsarin abin da zai faru gaba ɗaya Ubangiji ne zai gaya masa dukka. Idan lokacin da zai rikide ɗin ya yi, wurin da zai rikide ɗin, mala'ikan ya zo wajen da zai rikide ɗin, mala'ikan na zuwa wajen lokacin yana yi kawai zai ga ya rikide ya kuma mutum. Idan Ubangiji ya kaddara wa mala'ikan cewa zai zo ya yi tambayan ne a lokacin sallar isha'i, muna sallar isha'i ƙarfe 7:20, kuma zai yi tambaya bayan mun gama sallah ne, zai rikide ne zama mutum mai sallar isha da shi. Yanzu yana waje yana mala'ikansa, zai shigo masallaci ƙarfe 7:10. Daga 7:10 yayi ya zo bakin masallaci, kawai zai rikide kuma mutum a surar wanda Allah yake so ya zan a surarsa. Yana shigowa masallaci shike ya shigo a mutum. Zai zo ya gama aikinsa. Ubangiji ya tsara ƙarfe 8 zai koma mala'ika. Ya gama aikinsa, ya gama abin da zai yi kakaf, ya fita a gidan da zai je, 8 ta ya koma mala'ikansa. Mun gano nan? Wannan shine tsarin Ubangiji kan mala'iku wajen rikidewa su koma mutane ko su kuma mala'ikansu. Ba wani abu ba ne da su suke dannawa a jikinsu ko ganin damansu ko kuma su canza in suna so ko kuma wani abu ne kamar.